Gwamnatin tarayya ta yi hasashen kashi 82 na kuɗaɗen shigarta. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi gargaɗi akan matsalar da tattalin arzikin ƙasa zai shiga saboda ƙarancin sababbin kuɗi. Wasu gwamnoni sun bi sahun gwamnatin tarayya akan sake fasalin kuɗi na Naira. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, hukumar kula da man fetur ta Najeriya za ta samar da bayanan da ake buƙata domin tantance hanyoyin sufurin mai. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da rashin samun agaji da ake buƙata a ƙasashen Turkiyya da Siriya. A labaran wasanni kuwa, kocin Super Eagles ya samu babban ƙwarin gwiwa gabanin wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin Afirka. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya ce gwamnatin tarayya ta yi hasashen kashe kashi 82 na kuɗaɗen shigarta a wajen biyan kuɗin ruwa a shekarar 2023. A cewar IMF, bashin waje, ciki har da na kamfanonin masu zaman kansu, zai tashi zuwa dala biliyan 121.6, inda kuɗaɗen ajiyar waje ya haura zuwa dala biliyan 37.5. Asusun ya bayyana hakan ne a cikin jadawalin hasashen da ke cikin hukumar ta IMF, wanda ta kammala shawarwarin sashe na huɗu na shekarar 2022 da Najeriya. Hasashen ya nuna an samu ci gaba a kason kuɗaɗen shigar na gwamnati da aka yi amfani da shi a matsayin biyan ruwa, inda biyan ruwan ya faɗi daga kashi 96.3 a shekarar 2022 zuwa kashi 82 a shekarar 2023. Ya ƙara da cewa biyan ruwa ya kai kashi 86.1 da kashi 87.8 na kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya a shekarar 2020 da 2021. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi gargaɗin cewa ci gaba da ƙarancin sabbin takardun kuɗi na Naira 200, 500 da kuma 1000 na iya haifar da koma baya ga tattalin arziki da kuma hauhawar farashin abinci. Wakiliyarmu Rahama Ibrahim Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ƙungiyar a cikin sanarwar da ta fitar a ƙarshen taronta ta koka da cewa duk da cewa babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami, gwamnatin tarayya za ta bi umarnin Kotun Ƙolin Najeriya na soke wa'adin ranar 10 ga watan Fabrairun saboda 'yan Najeriya ba su samu wani sauyi ba kawo yanzu. Sanarwar da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal ya sanya wa hannu ta ce rashin yin amfani da sabbin takardun kuɗi na da tasirin gaske ga tattalin arzikin ƙasa, wanda ya haifar da hauhawar farashin kayayyakin abinci, tsadar man fetur, dogayen layuka da aka yi na na'urar cirar kuɗi da kuma bankuna a duk faɗin ƙasar, inda ɗaiɗaikun mutane ke fatan samun wani kaso na kuɗaɗensu a cikin sabbin takardun kuɗi domin biyan buƙatun yau da kullum. Ta ce Babban Bankin Najeriya ya ƙara wa'adin musanyen tsofaffin kuɗin 200, 500 da kuma Naira 1000 daga ranar 31 ga watan Janairu zuwa 10 ga watan Fabrairu, amma Kotun Ƙoli ta ce gwamnatin tarayya da CBN da bankunan kasuwanci ba za su ci gaba da yin hakan ba. Rahoton kenan, Rahama Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Wasu jihohi sun bi sahun gwamnatin tarayya kan batun sake fasalin tsarin kuɗi na Babban Bankin Najeriya. Lauyoyin jihohin Ekiti, Bayelsa da kuma Sokoto da Rivers sun ce jihohinsu na shirin shiga a matsayin masu shigar da ƙara kan ƙarar da gwamnatocin jihohin Kaduna, Kogi da kuma Zamfara suka shigar. Wakiliyarmu Sumayya Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Jihohin dai na adawa da wa'adin ranar 10 ga watan Fabrairu na manufar musayan kuɗaɗe ne bisa hujjar cewa hakan na janyo wa al'ummarsu wahala. A baya dai jihohin Kano da Ondo sun bi jihohi uku inda suka shigar da ƙara a Kotun Ƙoli. Wannan dai na zuwa ne a yayin da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi gargaɗin cewa rikicin da manufar CBN ta haifar na iya sake haifar da koma bayan tattalin arziki a ƙasar. Bayan gabatar da ƙarar da jihohin Kaduna da Kogi da Zamfara suka yi a ranar Laraba da ta gabata ne Kotun Ƙoli ta bayar da umarnin hana gwamnatin tarayya da CBN aiwatar da wa'adin ranar 10 ga watan Fabrairu na musayar tsaffin takardun kuɗaɗe na Naira 1000, 500 da kuma 200. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Hukumar tsaro ta farin kaya ta gayyaci mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar All Progressives Congress APC, Femi Fani Kayode, Bisa zargin yunƙurin juyin mulki gabanin zaɓe mai zuwa. Fani Kayode, wanda tsohon minista ne a gwamnatin Olusegun Obasanjo, ya tabbatar da gayyatar a wata sanarwa. Kuma kakakin ya ƙara da cewa zai mutunta gayyatar. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya umarci dukkan bankuna da 'yan kasuwa a jihar da su ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200, 500 da kuma 1000 a duk hada-hadar kasuwancinsu. Gwamnan, a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai, al'adu da harkokin cikin gida Yahaya Sirika ya fitar, ya bayyana cewa umarnin ya biyo bayan babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa Abubakar Malami bisa mutunta hukuncin da kotun koli ta yanke. Gwamnan ya kuma buƙaci al'umma da su bi wannan umarnin domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya umarci muƙaddashin shugaban hukumar kula da masu sayayya ta jihar Kano, Baffa Babba Dan Agundi, da ya rufe babban kanti na Welcare da ke hada-hadar sayar da kayan abinci da magunguna. Wakiliyarmu Jamila Dosara na ɗauki da ƙarshen rahoton.
Umarnin rufewar ya biyo bayan ƙin karɓar tsofaffin takardun kuɗi daga hannun kwastomomi, inda hakan ya saɓa wa umarnin gwamnatin jihar Kano na ci gaba da karɓar tsohon takardun. Dr. Baffa ya bayyana cewa bayan rufe babban kantin za kuma a ɗauki matakin shari'a a kan babban kantin. Dr. Baffa ya kuma gargaɗi sauran 'yan kasuwa a Kano da su sani cewa gwamnatin jihar ba ta hana amfani da tsofaffin takardun kuɗi ba. Don haka duk wani shago da aka kama bai karɓi tsofaffin takardun kuɗi ba, za a yi masa hukunci. Sai dai rahotannin sun nuna cewa babban kantin na Wellcare Alliance Limited ta aika da takardar neman afuwa ga Gwamna Ganduje da neman saka baki domin sake buɗe babban kantin. Jamila Ibrahim Dusar, labaran SVTV.
Wata mamba a kwamitin zaman lafiya na ƙasa mai suna Idayat Hassan ta bayyana cewa an kai hare-hare sama da 134 a ofishin da ma'aikatan hukumar zaɓe mai zaman kansu a faɗin ƙasar nan. Mrs. Hassan ta bayyana hakan ne a wata hira da ta yi kan shirin zaɓe da gidan talabijin na Channels. Ta koka da ƙaruwar tashe-tashen hankula a ƙasar gabanin babban zaɓen shekarar 2023, tare da nuna shakku kan yadda za a gudanar da zaɓen idan aka ci gaba da kai hare-hare. Mrs. Idayat ta ƙara da cewa abin takaici ne yadda adadin hare-haren ke ƙaruwa. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Hukumar kula da man fetur ta Najeriya da Babban Bankin Najeriya da sauran hukumomin masu ruwa da tsaki za su samar da ingantattun bayanan da ake buƙata domin tantance hanyoyin da suka dace kan sufuri da kuma adana tarin ɗanyen mai da iskar gas a Najeriya. Babban jami'in gudanarwa na hukumar Faruk Ahmad ne ya bayyana hakan a wajen taron sulhunta ma'adanan man fetur na shekarar 2022. Hukumar ta ce atisayen ya haɗa da hukumar kula da man fetur ta Najeriya da kamfanonin fitar da ɗanyen mai da iskar gas da kuma babban bankin ƙasar. Mr. Ahmad, wanda ya samu wakilcin babban darakta mai kula da rabawa da adana albarkatun mai, Obugo Okaha, ya ce ta faɗaɗa tsarin bayanan zai shafi yawan man fetur da ake ɗauka ta hanyar man motocin dakon kaya da bututun mai. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da rashin samun agajin da ake buƙata a ƙasar Siriya da ya ƙi daidaita, yayin da ta bayyana cewa adadin mutanen da suka mutu a girgizar ƙasar da ya kai 33,000. Wani ayarin motocin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ɗauke da kayayyaki zuwa arewa maso yammacin Siriya ya isa ƙasar ta Turkiyya, inda jami'in bayar da agaji na hukumar Martin Griffiths ya ce ana buƙatar fiye da haka ga miliyoyin mutane da suka rasa gidajensu a girgizar ƙasar. Wasu sassan ƙasar ta Siriya na ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon 'yan tawayen da ke fafatawa da gwamnatin Bashar al-Assad.
wadda ke ƙarƙashin takunkumin ƙasashen yamma. A cewar kafar yaɗa labaran ƙasar, matsalar tsaro ta sa aka dakatar da wasu ayyukan ceto, kuma an kama mutane da dama da laifin yin fashi da ko ƙoƙarin damfarar waɗanda abin ya shafa bayan girgizar ƙasar da ta afku a ƙasar Turkiyya. A labarun wasanni kuwa, kocin Super Eagles Josh Peseiro ya samu babban ƙwarin gwiwa bayan kocin Queen's Park Rangers Neil Critchley ya sanar da cewa ɗan wasan baya Leon Balogun da kuma atisaye a ƙungiyar a mako mai zuwa domin buga wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin Afirka ta Guinea-Bissau a watan Maris. Ɗan wasan mai shekaru 34 ya samu rauni ne a ranar 8 ga watan Nuwamba a wasan Champions da Huddersfield. Ɗan wasan baya na tsakiya ya koma QPR ne a bazarar da ta gabata, inda ya zira ƙwallo a ragar tsohuwar ƙungiyarsa Wigan a watan Oktoba a wasanni 11 kafin samun raunin. Masu kallon mu, duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku, ga bitar muhimman kanin labaran. Gwamnatin tarayya ta yi hasashen kashi 82 na kuɗaɗen shigarta. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi gargaɗi akan matsalar da tattalin arzikin ƙasa zai shiga saboda ƙarancin sababbin kuɗi. Wasu gwamnoni sun bi sahun gwamnatin tarayya akan sake fasalin kuɗi na naira. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, hukumar kula da man fetur ta Najeriya za ta samar da bayanan da ake buƙata domin tantance hanyoyin sufurin mai. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da rashin samun agaji da ake buƙata a ƙasashen Turkiyya da Siriya. A labaran wasanni kuwa, kocin Super Eagles ya samu babban ƙwarin gwiwa gabanin wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin Afirka. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku sai an jima ku.